Dole a zage ka, a kasa fahimtar ka, a maka sharri, amma gwargwadon yadda suka maka, gwargwadon yadda yake juyawa ya zama farin jini bayan mutuwanka. Ku riƙe wannan magana tawa da kyau, ku riƙe wannan magana. Shak Muqbil ke yawan faɗin ta, shi ma daga magabata. Ibn Taymiyyah tsananin bakin jinin shi a kurkuku ya mutu, a wofinci a bolan mutane. Kurkuku shine bolan mutane, inda ake zuba bola na mutane a kulle su kasu damu al'umma. To nan kuma ƙasa ƙasa ake kai shi kurkuku. A yau Shaykhul Islam bin Taymiyyah ya zamo abin da ya zamo. Ahmad bin Hanbal a wofinci hannun mahukunta ake zane shi, a tube shi a bakin kasuwa, a wulaƙanta shi. Yau Ahmad bin Hanbal ya zamo huwa man huwa. Muhammad Abdul Wahhab gudu yayi, ba hula ba takalmi, yana taka sahara, yashi na kona mai kafa, bai san inda zai je ba, guduwa da rai. To waɗannan abubuwan na waɗannan mutanen farin jini ya haifar musu da haka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama gudu yayi shi ma yana ɓuya cikin kogo kar su gan shi har ya kai inda zai je. Duk farin jini ya haifar musu da haka. Sai a yau kai kana so unguwanka kai farin jini har ya zama wayi wurin wasu wai dan baka da farin jini a unguwa. Wannan jahilci ne, ainul jahal, wallahi ainul jahal, da rashin fahimtar me muka zo duniya yi. Mun zo taya mutane hira ne, ba mu da wannan lokacin. Yi abin da za ka yi ka tafi kawai. Dukkan bakin jini ya haifar musu, amma bayan tafiyar su me ya zamo? Falamma halaka qultum mene lan yab'ath Allah min ba'dihi. Wannan ka'ida ce, ku kula da kyau, mutane haka suke. Dan haka Allah yana so ya tace hanyar ne. Wanda bai yi dan shi ba zai iya zama akan ta ba, wanda bai yi dan Allah ba zai iya zama akan ta ba. Dan haka bai cancanci bayan mutuwan shi ya samu lisanu sidiqin ba. Amma in ya iya tsayawa, duk bakin jinin, duk bakin jinin ya karɓa, in dai saboda Allah ne yayi. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kaga nan an sai ranka da dukiyarka, to ina mutunci yake? Mutunci ya fi rai? Bi ma'ana har da mutuncin aka siye, an siye har da mutuncin kuma ka siyar. To in saboda Allah ne mutuncin a ci, a bata, a taka, a wulaƙanta, a tofa mai yau, kar ka damu. Dukkan gwargwado yadda aka ba, gwargwado yadda Allah zai juya shi ya zamo maka farin jini da alheri da karbuwa. In Allah ya so bawa sai ya sa mala'iku duk su so shi, na ƙasa ma ku so shi. Wannan fiqhun muna gani wajibi mu riƙa yawan faɗin shi dan a gane, saboda da yawan mutanen mu su bakin jinin nan ƙarshen rayuwa kenan. Bakin jini ƙarshen rayuwa kenan. Mu kuma wallahi muna faɗi muna maimaitawa, Allah ya narka mana shi, ko a jikin mu ba ma ji, bai wani damun mu, bai damun mu sam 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 sam, ba ma jin shi ma. To da ma ba a jin bakin jini a jiki ko bai tsirowa a jiki. Allah ya sa mana nishadin mu da harkar mu, hankalin mu kwance, mi bacci, mi mun share mu, mi komai na rayuwar mu, ba ma sanin wai da wani maki. To mu Allah ya taimake mu, da ma ba in shishige mutane ba ne, ba in shishigewa ba ne. Dan haka ba ina za mu je mu ga damuwa. To muna ma Allah godiya. Eh, wannan hikima ce ta Allah, kuma muna gaya muku haka saboda ku ne masu da'awa akan wannan hanya ta musulmin farko. Sai kun gane wannan fikihun. In kun gane wannan fikihun kun huta, ba abin da zai dame ku. Amma wanda bai iya gane wannan fikihun, to komai tsawon lokaci sai ya yadda ƙwallon mangwaro ya huta da kuda, komai tsawon lokaci. Amma in kai haƙuri, ka yadda nan ne rayuwarka, annabawa duka da kake jin tarihin su haka suka rayu, to kai awa kai ma ka hakura ka rayu haka, menene a ciki? Baka da wani damuwa dan an ce kai kana da bakin jini ko kaza. Idan suka fahimci abin da ka fahimta za su so, amma saboda ba su fahimci abin da ka fahimta ba, shi yasa suke ganin ka wani garib, odd. To ba da al-islamu ghariba wa sayudu ghariba, amma fatuba lil ghuraba. Su waye su? Alladhina yuslihuna inda fasadiz zaman. Baka so ka shiga cikin su masu neman gyara a lokacin da bai ɓaci, kaga abu ba daidai ba dole ka tashi. To duk masu mazhabin gyara haka rayuwarsu take, ba bambanci.